Sai bango ya tsage, kashi na ɗaya da huɗu, wato 14. Tun da ya ɗanɗani daɗin zama da mata biyu, da wuya ya iya zama da keke ɗaya tilo, gaskiya kenan. Kuma wallahi aure nufin Allah ne Karima, kawai ki nemi sauƙi wajen Allah. A littafi da ya gabata dai in ba na manta ba inda muka kwana kenan, ga mu cikin kashi na 14, Saliha AA Zaria marubuciya, har ila yau daga taskar ɗan Hamza. Karima ta girgiza kai cikin tagumi da nadama ta ce, ki sha kurumin ki Rahanan Zeti, insha Allahu wannan bangon ba zan bar shi ya tsage ba, balle kadangare ya samu wajen shiga. Yar uwa, na yadda da batunki duka kuma na amshe su hannu bibbiyu, insha Allahu gobe da safe zan roki mai gida da amarya gafara. Rahane ta yi ajiyar zuciya, na yafiye miki rufin asiri ƙawata, je kanki zaki ji ke da kanki zaki ji kin samu kwanciyar hankali, yaranki za su tashi da kyakkyawar tarbiyya. Ina amfanin yaro ya tashi kullum ya ji uwarsa tana haushi kamar wata karya? Idan kuma mace ta ce ta zamo haka, kina ɗora ‘ya'yanki mata a tubalin ginin jar ƙasa kenan. Za ta kwashe tarbiyyar da kika yi ne in kike yi ne a gidan nan ta je gidan miji ta fi ki zaƙewa, ki ba kin ɓata goma biyar bata gyaru ba. Kin ga kenan babu tabbacin rayuwar zama ya mace za ta zama wata gari, balle har a sa ran za ta gyara al'umma. Duk abin nan da nake faɗa miki ban yi wa yarana koyi da su rena matan ubansu ba, saboda ita ma uwa ce a gare su, ko ta haifa ko bata haifa ba. Idan ta haihu, zumunci dole ne tsakanin yaran nan, yaranta da nawa, tunda dai ubansu ɗaya, ko da akwai ƙiyayya tsakanina da ita, babu wanda zai raba wannan haɗin, Ubangiji ya haɗa. Karima ta ce, Rahane kenan, zuwanku na ƙaru da abubuwa da dama fiye da tunanin mai tunani. Na farka daga mashalin baccin da nake yi, kin sa na fahimci halin rayuwa da kuskuren da nake neman afkawa da ƙata ramin da zan afka a zamantakewar aurenmu da ta dace mutum ya yi ya samu gajiya da ribar zaman duniya da lahira. Wace irin godiya zan miki? Rahane ta yi murmushi ta ce, ba na buƙatar ki ce mini komai illa ki aiki da shawaran da na baki, ki ƙara da wasu, domin ni ma duk abin da na iya ban san komai ba tukunna. Allah dai ya sa mu dace baki ɗayan mu, ta amsa da amin ya rabbi. Amma I'm so serious Rahane, ya zamantakewar ku da Mariya? Kamar tana ɗari ɗari da ke. Dariya ta ce, ba zan ce miki haka ba, tana bani respect daidai gwargwado, na tabbatar da haka. Tana da irin nata kishin, amma dai ba natural, wai natural ne, ba irin mai ɗaga hankalin nan ba ne, especially da kowa da shashinta daban, saɓanin yadda muke zaune da Kulu, sai kin ga dama ki shiga ɗaya ɓangaren. Duk da dai muna ƙoƙarin sauƙe haƙƙin maƙwabtaka, kullum yarana za su je su gaishe ta da kwana, ita ma za ta bi sawunsu, idan sun fito za ta shigo mu gaisa, mukan taɓa hira. A gaskiya ba ni da damuwa da al'amuranta, har shi mai gidan ba matsala, har shi nan kam dai baki da gaskiya, duk wa'azi da nasihohin nan naki na banza ne. No, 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 Karima, ba yadda kike tunani ba ne, just ina dai rama abin da ya mini ne, abin nan ne kawai dai, irin faɗan ƙwatar kai ɗin nan ne, domin ya fahimci balona ne. To na fahimce ki Rahane, amma dai ya kamata a yi haƙuri tunda ya gane kuransa, ya san kina da balo ai, gashi yana ƙoƙarin kashe laifi tunda har da ƙwarya ƙwaryan honeymoon aka shirya miki tsofai tsofai da ke, abu duk ya gama tsufa. Insha Allah na yi miki alƙawari komai ya wuce, zan ƙara rungumar mijina zamzam. Tana faɗan haka ta kalli agogo, 12 na dare ta yi har ma da 'yan mintuna, ta miƙe tare da cewa, la Karima, sai da safe, ban san dare ya yi haka ba. Ta miƙe ita ma tana bin ta tare da faɗin, da gaske tafiya zaki, ba zaki kwana ba? Na bar mijina da waye kenan? Kai gaskiya ba zai yiwu ba. Zeti yana jinta, ya ji kalamanta na ƙarshe, daɗi ne ya kama shi ya amshe, ki gane min hanya my dear, da Allah mu tafi mu kwanta, dare yayi, mu kwana lafiya jama'a. Usman ya ce, kin ga kamar kumbo kamar kayanta. To Allah ba mu alkhairi, sai kun shigo goben ɗin kawai dai. Wannan kenan. Bayan komawansu masauki kuwa kowa ya kwanta bayan sun yi wanka, a gajiye bacci ya ɗauke su, ba su farka ba sai sallan asuba suka ba da farali suka sake kwanciya. Kamshin abinci ne ya tashi Rahane, ta farka ta yi miƙa da salati, ta mutsuke idanu. Kuru idanun Zeti ne ta ganta ta gani a kanta. Sauri, na tashe ki da ku, na tashe ki ko? Na gaji da zama ni kaɗai ne. Ta ɗan ɗago kai tana kallonsa. Tun yaushe ka tashi? Tun ƙarfe 9:30, yanzu kuma 11:30. Jin hakan ta zabura ta tsiro kafanta daga kan gadon ta ce, lallai kuwa na sha bacci, but I feel good and relaxed.
Ya yi murmushi sannan ya ce, "Na ga alama, je ki brush, ki zo ki breakfast, ko ke sai kin yi wanka?" "Ya dace na yi wanka, amma ina jin yunwa, ba zan iya jira har sai na yi wanka ba." Nan suka ɗauki lokaci suna cin abincinsu haɗi da ruwan shayi mai zafi, suka ɗora da farfesun kifi. Jeti ne yana kallon matarsa kamar zai ce wani abu ya fasa. A haka ta gane dai ta ajiye cokalin da ke hannunta, sannan ta jinginu da kujera ta ce, "Me kake son faɗi ne, mijina?" Ya gyaɗa kai ya ce, "Na tuno da wani abu ne lokacin da muka je lokacin muna university. Baka jin daɗi, baka jin daɗi ne yasa baka ji daɗin bana ne, bana ba ne kenan ka tuno da bara?" Ya ce, "Sam sam ba haka ba ne. Ba kya son jin ko me na tuna ne?" Ta gyara zama ta ce, "Ina sauraron ka, me ka tuna?" Ya juyo ya kalle ta da kyau, ya fuskance ta ya ce, "Na tuno ne da ranar da na ji labarin yarinya mai suna Rahane SK, da yadda zuciyata ta buga da jin sunanta, sai kuma na tuno da irin ƙuliƙulin kurciyar da ta rinƙa yi da ni, duk da dai so da ƙaunarta da nake yi da suka cinye ni. Shekaru sun yi nisa, amma har yanzu bata daina wannan wasa, bata daina bani wahalan ba, ko me yasa oho." Ta yi shiru kafin kuma ta ce, "Idan ka binciki kanka za ka iya samo amsa a zuciyarka. Na yi zato idan muka yi nesa, mun yi nesa, mun keɓe daga ni sai ke sai Allah, za ki saki jikinki da ni kamar da, har ma ki faɗa min dalilinki na zama close to me. There is no wani abin da kike ji ko kuma wani action ɗin da kike ji, daurewa kawai kike yi kina kula ni." Take ta ɓata rai daga jin zancensa, ta kunna TV ta mai da hankalinta akan kallo. Takaici ne ya kama shi, ya kafa mata ido yana jin wani yanayi, yana kallon ƙirar jikinta da yadda kayan baccin nan ya sanya ta ta yi matuƙar kyau, sai ka ce ba rigar bacci ba. Ya ja numfashi tare da ajiyar zuciya ce, "Maganan tawa bata gamsar da ke ba kenan, shine kika nemi abokin hira. Ban san ka da ƙorafi ba Jeti, amma yanzu duk ka canza. Abu ƙalilan zaka fara ƙorafi da mita." Ya harare ta ce, "Gara ki mai gara mana ki mai da ni ɗan iska ba." Ta juyo da sauri, "Allah ya huci zuciyarka, amma lamarinka yanzu ya zamo tamkar cin ƙwan makauniya. Yanzu na baka dama, faɗa mini menene nake maka wanda ya saɓa wa addini ko ya take haƙƙin aurenka da ke kaina?" Ya fusata, "Tsakaninki da Allah fa, haka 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 zaman mu yake a da, haka muke zaune da can. Yanzu fa gashin kanki kike ce kina nuna mini da ni ko babu ni duk babu wani waye. Harkan gabanki fa kawai kike yi ba tare da kin wani damuwa da ni ba, hidimar gabanki kawai kike yi, komai daidai ne." Ta yi dariya ne tare da cewa, dariyar ne da ta yi ne ya ƙara bashi haushi, ta ce, "Kifiya a jikin wani aka ce kwari. Ka daina zargina please, ka tuno da lokacin da kai mini haka kafin in kai matsayin da kake ikirari a kai. Kai ne ka fara nuna mini haka, ka koyar da ni in saba da halin ko in kulan da kake nuna mini. Na koya har na ƙware a jiki, ya zamo min jiki. Na yi accepting ɗin shi a haka. Yanzu kuma wai ka ce za ka mai da hannun agogo baya, agogo baya, for what?" Ya miƙe tsaye ya fara yawo cikin ɗaki da rashin sanin madafa ya ce, "Me kike buƙata na yi miki a yanzu, ko kuma ya kike so na yi?" "Ya za ka yi da ni?" Ta maimaita tambayar. "To ka rabu da ni kawai, ka ƙyale ni, shine kawai matsalata." Abu ne da ba zai yiwu ba wannan kuma. Ya yi magana da babban murya, ya zo gabanta ya durƙusa tare da cewa, duk da cewa bata yi wanka ba, ƙamshin turaren da ta shafa yana nan. Ya limshe idanunsa kamar zai mata faɗa, nan da nan ya saita tunaninsa, ya san abin da hakan zai jawo masa, a bar shi da haɗiyan yawo ne kawai. Ya kama hannunta ya riƙe gam cikin manyan tafukan hannunsa, ya fara shafo bayan hannun nata da yatsarsa a hankali. Muryarta wadda ya daɗe da sarƙewa, wadda sha'awa ta haddasa mata haka, tana da buƙatar mijinta ita ma, daurewa kawai take. Maganarta ta rinƙa fita a sassarƙe. "Muddin za mu ci gaba da zama matsayin mata da miji kuma iyayen yaranmu, dole rayuwarmu ya kasance cikin nishaɗi da jin daɗi da walwala Rahane. Idan ba zai yiwu ba, kina buƙatar na rabu da ke kenan?" Yayi tsammanin zai ji ta ce sam kalmar rabuwa ba ta tsarin rayuwar aurenmu da kai. Auren su mutu raba. Sai ga ta ɗaga kafaɗa cikin halin ko in kula ta furta da cewa, "Idan har rabuwar alkhairi ne a gare mu, am okay, ai babu damuwa." Gabansa ne ya wani mugun faɗuwa, zuciyarsa ta fara masa raɗaɗi da zafi. Hankalinsa ya yi mummunan tashi, ya rabu ya In ransa ya yi dubu to duk ya ɓaci. Ya canza numfashin da yake ja, ji yake kamar zai ɗauke saboda yadda ya kai ƙololuwan firgita da jin kalamanta. Me kika ce? Kuma me kike nufi? Kenan zaki iya rabuwa da ni, hakan kike nufi? Ya jero mata tambayoyi murya a dashe tsabar baƙin ciki da yake ciki. Bayan da ya dawo hayyacinsa ne take kuma tsoron amsar da za ta bashi ya kama shi. Idan har ta ce hakan rabuwan take so, yaya zai yi kenan? Zai iya sakinta ne ko ba zai iya ba? Zai iya ci gaba da tafiyar da al'amuran rayuwar shi ba tare da ita ba kenan? Idanunsa sun ƙara girma maimakon su ƙanƙance, sun ƙara fari tas maimakon su yi ja, wadda ta jawo mishi shiga halin ɗimauta. Ta kalle shi ta rintsa idanunta, zuciyarta ita ma bugawa yake yi ba daidai ba. Anya bata ja zaren nan da yawa ba kuwa? Anya in ta ƙara jan zaren nan ba zai tsinke ba? Bata ɗauko dala ba gammo ba kuwa? Shin idan ta buƙaci saki a yanzu in ya bata yaya zai kasance? Shin bata yanko lomar da bakinta ba zai iya haɗiyewa ba maƙogoronta ya iya ɗauka? Idan Zeti ya furta ya sake ta, ya za ta yi da rayuwarta inda yanzu take jin sa a ranta kenan? A hankali ta lalubo hannunsa wadda yake cikin nata ta riƙe gam, cikin murya mai taushi mai matuƙar jan ra'ayi da kashe jiki ta ce, a zamanin can baya na so Zeti matuƙa, na ƙaunace shi matuƙa, ina kwana da sunansa, ina tashi da sunan Zeti, duk abin da nake yi Zeti, Zeti, komai na samu Zeti, saboda matuƙar so da ƙauna da yarda da amincin da na masa da soyayyarsa. But now, but now, ya katse ta da sauri tare da tambayar ta a ƙagare, ka yaudare ni, ka wargaza wancan pure love and trust ɗin da na yi maka Zeti. Ina tsoro tare da shakkar ƙara amincewa da kai a karo na gaba, bare har kai wasa da zuciyata. Zan iya jurewa kuwa? Anya zan iya jure wannan ɓacin ran daga gare ka a gaba? Wa ya faɗa miki zan ƙara shiga wancan yanayin da na shiga a baya har in sake a cikin yanayi na ihu na ƙaraji? Ni karan kaina zuciyata ta ki ce Rahane. Na nuna mata hanyar da za ta ƙaunace ki ne kawai. Haka ne Rahane, ita ma ta katse shi. Tabbas zuciyata ta bi hanyar da ka nuna mata ne, tabbas ba tare da haufi ko shakka ko kuma damuwa ko kaucewa hanya ba. Hanya ce doguwa samɓal, babu gargada ko kuma kwana a kanta. Amma baka gargaɗe ni da wahalar da za ta riske ni akan hanyar ba. Kawai ka nuna min hanyar ƙalau take ba damuwa. Na ɗanɗana kuɗata a lokacin da na yi nisa a wannan tafiyar, domin na fahimci ashe hanya ce mai cike da ƙaya da sarƙaƙiya. Bayan gargadan da take ɗauke da shi, tana ɗauke da mugayen mugayen kwana, wadda ya sa duk lokacin da na yi kwana ba na ji da daɗi. Na yi nisa ina binta, dole sai na dawo farko a gajiye cike da muguwar kasala kafin na yi ƙoƙarin gano gida. A daidai lokacin da Allah ya taimake ni na cimma ƙarshen tafiya a hanyar da ka ɗora ni, na kai ƙarshe, to ban ga dalilin da zai sa a sake ce in bi wannan hanyar in dawo ba. Ba zai yiwu ba Zeti. Sai da ta sauke maganar ta ya ɗago da kansa ya kallo ta da mamaki. Bai jira amsar ta bai sa hannunsa duka biyu ya rungume ta ya manna ta da ƙirjinsa, wadda dukansu suna sauke ajiyar zuciya ga baki ɗaya, inda ya manna mata kiss a bakinta na tsawon lokaci kafin ya sake ta a hankali ya ce, just tell me. Idan baki so na a yanzu ki faɗa mini, shikenan sai na san me zan yi. Ya ƙara riƙe ta gam zuwa can ta sauke ajiyar zuciya ta ce, zuciyar Rahane ba za ta taɓa iya rabuwa da Zeti ko ta bar son shi ba. Kawai ka yi haƙuri da duk yanayin da zuciyar Rahane za ta saka ka a ciki a halin yanzu. Ya sauke numfashi, abin da nake son ji kenan. Ba zan ƙara tada hankalina ko kuma wani magana ba. Rahane ta Zeti ne. Ina godiya maras adadi. Bayan wannan ki zo ki saurare ni da kunnen basira ki ji me zan faɗa miki na gaba. Alhamdulillah. Sai bango ya tsage kenan kashi na 14, marubuciya Saliha AA Zaria. Har ila yau daga taskar ɗan Hamza. Zeti ya gyara zama ya ci gaba da cewa, na gamsu da san da kike mini babu algus a cikin Rahane, dan kin rabu da ni yayin da zuciyata ta jirkita ki. Tunanina ya yi nesa da kyautata miki. Bayan hankalina ya dawo jikina, na yi dogon nazarin da ya sa na zub da hawaye matuƙa saboda tausayin halin da kika kasance da canzawar da na yi miki na farar ɗaya ba tare da san raina ba. Na ba wa kaina laifi na rashin neman kariya daga sharrin kowace irin macen da zan aura. Na manta da cewa ba kowace mace bace irin Rahane na.
Ba kowace mace bace take da imanin karɓan ƙaddara a yadda ya zo mata, ba kowace mace bace take da imanin karɓan al'amuranta ta kuma miƙa lamuranta ga Allah Ubangiji a yadda ya zo mata ba. Ba kowace mace bace take zama da miji da abokiyar zamanta da zuciya ɗaya tsakaninta da Allah ba tare da shige-shigen bokaye da 'yan tsubbu ba don sanya shamaki tsakanin miji da kishiya. Ba kuma kowace mace bace take da buƙatar ta mallaki miji ta hanyar da ya dace ba. A'a, hakika na yi kuskuren sakin jikina ƙwarai da gaske da har zuciyata ta yi rauni, ta karkata, idanuwana suka rufe, kunnuwana suka toshe, na kasa hasala komai a yayin da na ɗauki jarabar duniya na tattara bisa kan kuluwa. Sakaci da bugun gaba da yawanci maza suke aikata wannan kuskure, wadda a ganin su wai sun fi ƙarfin asiri ya kama su, ko kuma su ce ba su yarda da asiri ba, alhali mafi akasari yakan kama mutane. Haka zalika matayensu sun shiga sun fita sun nemo asirin da ya kanannaɗe su ya lailaye su. Ko tari mai ƙarfi wani namijin bai isa ya yi a gaban matarsa ba, wani ko uwar da ta kawo shi duniya sai ya taka ta ta dalilin shaiɗaniyar macen da ya haɗu da ita. Irin wannan ita ce kishiya. Haba haba haba, ba a batun yadda zama abin zai kasance, ba a tunanin yadda ya zamo abin tausayi, balle yan uwan mijin da za a mai da su tamkar dabbobi. Ni kam abin da kawai ya faru a gare ni, na amince kuma na yadda haƙiƙanin gaskiya mace takan ja linzamin kanta zuwa wuta. Idan kai rashin dace kuwa sai ta kan haɗa da kai ta ja ka zuwa wuta. Idan ka auro mara tsoron Allah, hanyar shiga wutan miƙaƙƙiya ce sambal, za ta ja ka ku tafi har ciki. Rahane ta girgiza kai. Masu ƙin yadda da asiri ko kuma su ce ba zai kama su ba, wannan kuskure ne da shirmen banza. Idan har za a iya asiri zai iya yiwuwa ga fiyayyen halitta, fiyayyen talikai, to mu ɗin mu su waye da ba zai kama mu ba? Me muka taka banda laifukan da muke ta aikatawa na zunubai a kullum? Sannan wadda aka saukar da surorin neman kariya daga sharrin mutum da aljani da kuma sharrin mahassada, duka me amfanin su da ba za mu laƙance su malazimci su ba? Zeti, ka fahimta fa, ba mata duka suka taru suka zamo ɗaya ba, kamar yadda mazan ma ba duka suka taru suka zamo ɗaya ba. Suna ne ya zamo ɗaya, amma halayya sun bambanta, amma a ɗabi'u sun bambanta. Na san akwai matan da ko munafurci da rashin adalcin ku idan ya taso, idan ta lura a dalilinta za a wulaƙanta wa wata ko a ƙuntata wa ‘'yar uwanta, to ba za ta taɓa yadda ba. Ba za ta yadda mijin ya karkata zuwa ga wannan ɓangaren ba, saboda tana da yara za ta taka masa birki. Ba kowace mace bace take bin bokaye da kuma 'yan tsubbu. Wata tsabar ƙauna da Allah ya jarabce ta da shi a kanka ne yasa za ta tsiri bin 'yan tsubbu da 'yan bori da bokaye domin hankalinka ya koma gare ta. Idan aka samu irin hakan kuwa, wata rana kuwa sai ka ga abin ya kai yadda ba shi ba. Wata kuwa kakarta ne ta yanke saƙa tunda ta samu garanti, shikenan za ta je kawai a ci gaba da wulaƙanta in kishiyoyi. Ita ce mowa ba tare da tunanin abin da hakan zai haifar mata ba ita ma gaba. Yawwa, kin ga matar da ta yi haka ta ceci mijinta kenan, wanda ta ga za a yi abin da ba haka ba ta nuna masa haka, ta jawo shi daga faɗawa daga halaka. Dole zai gyara tunda dai ya nemi kauce hanya ta nusar da shi. Sai ka ce baka san halinku na maza ba, ba ka fahimta mana, Jeti ta bashi amsa. Ku fa maza ba kasafai ake samun waɗanda suke buƙatar in sun yi kuskure aka ba su gyara su karɓa ba. Wani ba zai yadda ma ya yi kuskuren ba balle ya karɓi gyaran. Wani cewa zai yi baƙin kishi ne ke damunki, wani kuma sai dai ya ce da wani manufa ne kawai kike wannan magana. Su kansu mata da ka gansu nan da laifinsu, su ma nasu laifin yana nan. Ko da za a ce ba za ku iya adalci ba, idan kuka tara matanku an ce ku kwatanta adalci tsakaninsu, ba a ce dole ne ku yi daidai ba, kwatantawa aka ce. Banda nuna wa bora har sai ta fahimci ita ɗin ba a damu da ita ba, domin ba ƙaramin ƙiyayya hakan yake haifarwa a tsakanin zuri'an da aka tara ba. To ni dai abin da nake so ka fahimta a yadda na gano rayuwa, In aka samu rauni, na fahimci kuskure na ne, to zaka roƙi gafara a wurin wadda na yi wa kuskure, na kuma nemi gafara wurin Ubangijina. To menene haka? Ni ma na nemi gafara wurin Ubangijina, na nema a gare ki, ke kuma kin ƙi ki yafe mini. Ta sauke sassanyar ajiyar zuciya, ta lalubo bakinsa ta haɗa da nata, ta yi masa wani kyakkyawa kuma deep kiss wadda ya sa shi rikicewa. Ya fisgo ta ya matse ta a jikinsa yayin da ta sakar masa ragamar komai, sai da ta tabbatar ta gamsar da mijinta tukunna. Daga ƙarshe kawai ya sakar ta sakar masa murmushi, inda ita ma ta sakar masa nata murmushin. Ce, kin nuna mini cewar kin yafe min kenan a aikace, but please and please, ina so ki furta min kalaman nan da nake buƙatar ji daga bakin ki daɗaɗa, ko zuciyata za ta samu nutsuwa. Kamar ba za ta faɗa masa komai ba, har sai da fuskansa ta fara nuna alamun damuwa, ta motsa bakinta, ta matso da bakinta dab da kunnuwansa, ta ɗan ciji kunnensa ta ƙasa, ta raɗa masa, "Na yafe maka a dukkan laifukan da ka yi mini, mijina, uban ‘'ya'yana. Ni ma ka yafe mini abin da na yi maka na musgunawa." Ya ɗan kai mata duka a baya tare da shafo leɓɓanta da suka ɗan kumbura saboda tsabar kiss, ya ce, "Yaushe za ki daina ja mini aji ne, matata? Ko yaushe sai kin ɗaga mini hankali, ko yaushe sai kin tayar min da hankali, kin rikita ni." Dariyar jin daɗi ta na jan ajin nan daga cikin haɗewar yana daga cikin haɗewar ‘ya mace. Ya amsa da, "And is what make you more special to me." To kuwa kenan kaga sai ka daina ƙorafi don na ja aji. Ya canza salon riƙon da ya mata yana romancing ɗinta. Ta nemi ta ture shi. "Ni fa kaga yanzu yanzun nan za mu ɓata, matsala ta da kai kenan, ka cika jaraba." Ta yi magana da raunin murya saboda tuni ya saukar mata da kasala. "What is my problem, my wife? Mu je ko da kaɗan ne mana, mu je conversation ɗinmu with love there. Hakan ne kaɗai zai ƙara tabbatar da yadda muke ƙaunar juna da missing na junanmu. Zeti ba dai wayo da dabara ba." Da haka da haka da haka ya sace zuciyarta sai da ya ƙara. Ya kasa ci gaba da magana saboda shi dai a kullum idan Rahane na manne da jikin shi ba shi da wani katabus. Sai da aka yi sallan azahar Zeti ya dawo daga masallaci, ya iske ta ta shirya cikin doguwar riga ta ɗanyar shadda kalar ruwan toka, fitted gown, ɗinkin very simple ne, sai sheƙi take tana zuba ƙamshi. Yayi sororo yana mata kallo tana ɗaura ɗan kwali. Ta gama ta kalle shi da murmushi ta ce, "You are my mirror, ya na haɗu, na yi kyau?" Maimakon ya amsa mata sai ya rungume ta yana saukar da yana shakar ƙamshinta mai hana shi sukuni. Take kasala ya sauko mata, inda shi ma haka ta tallafo fiskanta, ta tallafo fiskan shi. Yana mata wani irin kallo ne wadda ya firgita ta, kallo ne kamar ranar da ya fara ganinta. Take zuciyarta ya fara bugu inda take jin wani yanayi. Ta limshe ido ta buɗe. Bai daina mata wannan kallon ba kuma bai ce da ita komai ba. Ta tsargu ta ce, "Wannan wani irin kallo ne haka? Kana matuƙar tsorata ni da wannan idon naka." Ya sakar mata murmushi ya amsa, "Kin san irin san da nake miki kuwa, Rahane? Shin kin sani kuwa? Kin sani kuwa? Zeti ba shi da wani farin cikin da ya wuce kullum ya waye gari ya ganki cikin jin daɗi da walwala." Wasu irin siraran hawaye ne masu ɗumi suka gangaro ta idanunta, wadda jin daɗin kalaman mijinta ne suka haddasa mata wannan farin cikin. Ta amsa, "Zuciyata bata taɓa so da ƙaunar kowa a duniya ba sai kai. Wannan hawayen na menene?" Ya tambaye ta da damuwa. "Idan so ya kai so, ya kai makura, to no need for kalmomi. Kalamanka su ne suke ƙara tsumani, sukan taɓo mini ruhina da zuciyata. Wannan shine dalilin fitar hawaye. Duk inda so ya kai so, kalamai ba su wadatarwa. Na gode, Rahane." Inda ya maimaita su a ranar ya maimaita, "Na gode ba adadi. Idan kin gama kimtsawa mu je cikin Zaria, ina so in dubo iyalan abokina Haruna wadda Allah ya yi wa rasuwa, amma sai mun ɗauki Usman domin ya yadda zage-zagen nan suka samu canji ba lallai ne na gane hanyoyin da za mu bi ba." Take ta kai masa wani kyakkyawan sumbata kafin ta juya ta sa hijabinta ta rataye jaka ta ce, "Ni ma kuwa ina so in shiga bookshop ɗin Sabi'u Nafi'u domin in samo wasu zafafan littattafai da na ji labari sun fita." Cike da kishi ya ce, "Ina kuma kika san wannan mai littafin?" Sai dariya ta ce, "Zeti, a bangon littafin da littattafan da na karanta na ga sunan shagon ɗin. Menene abin kishi?" Ya kaɗa kai. "Kishi ba abin da kike so, kishi ba kishin abin da kake so wajibi ne. Mu tafi daga nan mu je mu yi wa yara tsaraba. Gobe sammakon komawa Katsina za mu yi."
A gidan Usman suka iske abin mamaki, baki ɗayansu suna falo ana zuba hira. Karima na ɓare lemu tana miƙa wa Yabi har tana lallashinta ta daure ta sha ko za ta samu aman da take yi ya tsagaita. Suka kasa daure mamakin su. Usman na washe baki, haƙora sun ƙi rufuwa saboda murna kuwa. Bayan sun zauna an gaisa, Rahane ta kalli Karima, "Sannu da jinya, ko da yake na lura feshin ɗin take akwai shagwaba." Karima ta amsa cike da raha, "Na kusa yi wa mai gidan hand over ai, tunda na lura ni take yi wa shagwabar ɗin." Ya bi ta daga kwance ya zo kusa da Karima inda take, ta ce, "Kai anti, wallahi da kike bani bana jin tashin zuciyar ma." Gabaki ɗaya suka sa dariya. Rahane ta ce, "Lallai ni ma na ga shagwabar Karima. Wannan kanwar taki sai yaya kenan?" Mu je zuwa kashi na gaba wadda a tare suke shi ma da yardan Allah ina ga ba hutu.